Saurara ka ji. Uwaisul Qarni bai taba ganin Annabi Muhammad ido da ido, bai taba ganin manzan Allah ba. Ya samu labarin manzan Allah yana so zai zo Madina ya anshi musulunci, mahaifiyar shi ba lafiya. Ya zauna ya dinga jinyar mahaifiyarsa. Da Annabi zai yi wafati ya bar duniya, Annabi ya tara sahabbai ya ce idan mutanen Yamal sun shigo gari ku tambaya a cikinsu akwai Uwaisul Qarni. Annabi ya ce duk wanda ya ga Uwaisul Qarni ya sa ya roƙan mai Allah, duk abin da ya roƙa Allah na amsa. Kuma idan kun gan shi ku ce na ce shi ɗan aljanna ne, in ji manzan Allah. Annabi zai bashi aljanna, akwai wanda ya isa yana shi ya shiga? Annabi yayi wafati, Sayyidina Abubakar ya anshi halifanci. Ya zo ya rasu, Sayyidina Umar ya anshi halifanci. A shekarun ƙarshe na Sayyidina Umar, mutanen Yamal na shigo Madina, ya zo bayan gari yana halifikum Uwaisul Qarni, shin a cikin ku akwai Uwaisul Qarni? Ya ce ha ana Uwaisul Qarni, gani ni ne Uwaisul Qarni. Sayyidina Umar ya ɗan keɓe shi gefe ya ce da Allah dan yi min addu'a. Aji manya. Ya ce me kake so? Ya ce mutuwar shahada. In kai ne he ka ce a cire Abba gida gida, a ɗora Abba waje waje, ko a anshe AA rana a dawo hannunka. Amma ga Sayyidina Umar me yake roƙon Allah? Mutuwar shahada. Uwaisul Qarni ya ce Allah ya sa kai mutuwar shahada. An ce sai da Sayyidina Umar ya haɗa shahada 10 ranar mutuwarsa. Duk abin da zai kai mutum aljanna sai da Sayyidina Umar ya haɗa guda 10 ranar da zai mutu. Ya ƙara cewa to da Allah ka ɗan roƙa min Allah. Ya ce me kake so? Ya ce Allah ya sa kada mutuwa ta jini na ya zama musulmi ne zai zubar da shi. Uwaisul Qarni ya roƙan masa Sayyidina Umar Allah ya sa jininsa ransa ba zai fita a hannun musulmi ba. Ya ce to ɗan ƙara roƙa min Allah. Ya ce me kake so? Ya ce ka roƙa min Allah ya bani aljanna. Yana cikin al'ashara almubashiruna bil janna, daga saman bakwai Allah ya turo list ɗinsu, dukkan su yan aljanna ne, amma har yanzu ƙara roƙan Allah aljanna yake. Bayan an roƙa masa aljanna sai ya ce ma Uwaisul Qarni, annabi ya ce in gaya maka kai ɗan aljanna ne. Uwaisul Qarni kawai sai ya kwashe da dariya ya shiga cikin garin Madina. Shi bai san Sayyidina Umar bane, bai san shi ne Amirul Mu'minina ba. Ya shigo gari yana ta tambayan ina Sayyidina Umar, in ya zo nan a ce ya bar nan yana wuri kaza, in ya je can a ce ya bar nan yana wuri kaza. Can sai da rana ta take sai wani ya ce mishi Umar kake son gani? Ya ce eh. Ya ce zo mu je ka ga inda yake. Tsaya ku ji shugabanni masu adalci na gaskiya. Yana zuwa sai ya samu Sayyidina Umar ya kwanta kan yashi, ya yi fulo da dutse. Uwaisul Qarni ya hango shi ya ce hakamta, adalta, aminta, fanimta. Ka yi hukunci, kai adalci, shi yasa ka samu natsuwar kwanciya akan yashi. Eh, ai yanzu mu nan Najeriya duk wanda ya ce maka shi adali ne, shi mai adalci ne, zo ya kwanta ƙofar gidansa. Dan adala zo ka kwanta. Ko in za ka taro yan sanda duk su je su zauna a station, kar wani ya raka ka. Mu gani in za a tashi taron lafiya, dan masu adalci. Yana zuwa ya taba Sayyidina Umar. Sayyidina Umar na farkawa, Uwaisul Qarni ya ga ai wannan mutumin ne na ɗazu na bayan gari, zai gudu. Sayyidina Umar ya ce ko ka tsaya ko ka riga mu gidan gaskiya. Ya zare takobi. Uwaisul Qarni jikinsa na rawa. Sayyidina Umar ya ce lafiya? Ya ce wallahi maganar da ka gaya min ɗazu shine ban natsu ba. Nike tambayan sahabin Annabi Muhammad, khalifan Annabi Muhammad, sirikin Annabi Muhammad, shine aka zo aka nuna min kai a kwance. Yace wallahi Annabi ne ya gaya mana wannan maganar. Yace to ni ban taba ganin manzon Allah ba. Yace shi yace in gaya maka kai dan aljanna ne. Uwaisul Qarni yace to ko ya gaya maka dalili? Annabi yace kai niyyar zuwa Madina kai imani, amma jinyar mahaifiyarka yasa ka dakata, wannan jinkirin da kai Allah ya baka aljanna. To yau mu haka muke. Tafi suratul Luqman ala ramma, me Allah maɗaukaki wa suratul Ankabut.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Wasaina linsana biwalidayhi husna. Mun yi wasiya ga ɗan adam dangane da mahaifiyarsa da mahaifinsa husna, Allah ce a kyautata musu. Ta ƙarshe ta suratul Ahqaf sai Allah ya ce
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Wasaina linsana, mun yi wasiya ga mutum, ni da kai da kowa, biwalidayhi, dangane da mahaifiyarsa da mahaifinsa, ihsan.